Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura? To, Allah ya ba mu sa'a. Kamar yadda kuka sani, mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. To, da farko za mu fara da wannan jaridar ta Uda Today, inda suka kawo labarin cewa wato wannan hamshakin investor kuma trader kuma analyst ya bayyana wato wasu dalilai da alamu da yana ganin cewa akwai yiwuwar Bitcoins ya taɓa dala 48,000 a cikin 'yan watanni 2 nan da za su zo, wato nan da watan September, wadda gashi nan inda yake bayyana cewa wato ga nan alamu dai da pattern da chart da ya nuna, wadda yake ganin idan har suka tabbata, wato Bitcoins na iya dunguran dala 48,000 ɗin. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin, wato meme coins ɗin na Solana, wato Bonk Inu, ya ba da riba da 24% sakamakon ci gaban nan da aka samu da labarai masu daɗi ga kasuwar. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wato CEO nan na wato CryptoQuant ya bayyana wato yadda idan mutum wato zai yi tracking na wato Bitcoin whales, ga irin exchange ɗin da ya kamata yake dubawa, inda ya bayyana cewa kusan idan mutum zai yi wannan tracking ɗin, kada ya duba manyan exchange waɗanda suke da users da kuma wato kuɗi mai yawa a exchange ɗin. Wato kusan yanzu Bitcoin whales kusan sun fi amfani da ƙananan exchange wadda kusan babu jama'a kuma babu wato kuɗi da yawa a cikin exchange ɗin. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wato burning rate na Shiba Inu fa ya ci gaba da tashi, inda a yanzu suka yi kusan burning na 10 millions wato na Shiba Inu ɗin, wadda farashin coins ɗin ya tashi da 15% a cikin satin nan da ya gabata. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wato Cardano founder ne ya fito yake magana dangane da wato jita-jita da yake yawo a wato Twitter, inda ake bayyana cewa ya taɓa aiki a Ripple Lab, wato a kamfanin Ripple, inda ya fito ya ƙaryata wannan maganar na cewa shi bai taɓa aiki a ƙarƙashin ko da a matsayin ɗalibi, wato kaman training nashi, inda ya bayyana cewa mutane kaman suna confusing nashi ne, wato suna confuse a kan lamarin nashi da shi da Buterin Vitalik, inda ya bayyana cewa wato co-founder na Ethereum ɗin nan Buterin Vitalik wato shi ne ya aiki a matsayin ɗalibi a Ripple Labs a 2013, wadda ya warware zancen da kusan aka samu, wato ga nan inda yake bayyana maganan tasa a Twitter ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wannan wato John Deaton, wato wannan lauyan na masu riƙe da Ripple, ya fito ya bayyana cewa kusan dubunnai na investors da suke siyan wato Ripple ba su san ma menene Ripple ɗin ba suke zuwa su siya, inda ya yi cikakken bayani da ƙarin haske a kai, wadda ya bayyana cewa kusan yana samun wato saƙo na mail da kiran waya da dai tambayoyi dangane da Ripple ɗin, wadda kusan wasu investors ɗin sai ma sun sa kuɗin sun siya kusan suke bincika menene ma Ripple ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa Bitcoins fa ya ɗan ɗanɗana, wato ya ɗan taɓa dala 31,000, inda kuma daga baya kusan ya ɗan faɗi, inda wannan kuma shi Bitcoin Cash kusan ya haura ma wato dala, wato ya haura ya tashi ya ba da riba sama da 30%, wadda kusan sai da ya kai kusan 79% sakamakon ɗan ci gaba da aka samu a cikin shi wannan coins na Bitcoin Cash, wadda kusan wannan coins ɗin wato yana daga cikin waɗanda ma suka ba da riba yadda ya kamata a cikin wannan satin da ya gabata. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato mai kula da wato mai dangane wato best selling ya yi iƙirarin cewa wannan kamfanin na JP Morgan da Federal Reserve da kuma Ethereum wato sun haɗa baki ne wato don su naƙasa wannan coins na Ripple.
Inda ya bayyana sakamakon wato su wato akwai wasu waɗanda suka nemi aiki a Ripple Labs. Daga cikin waɗannan wadda suke ganin kamar haɗa baki ne, turo su aka yi, Federal Reserve ne ta turo su wato don su karya wannan project ɗin, wadda wannan kusan zance ne nasu, ba za a iya tabbatar da gaskiyan ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan wato shugaban wannan hukumar ta Security and Future Commission na ƙasar Hong Kong ya fito ya bayyana wato tsare-tsare da dokoki da suke yi a kan Web3 baya nufin cewa wato suna discouraging na digital asset ne, wadda kusan su ƙoƙari suke su ja hankalin mutane ma dangane da digital asset ɗin da ma wato da cryptocurrency ɗin baki ɗaya, wadda ya bayyana cewa kusan harkar cryptocurrency ƙoƙari ƙasar take ma ta zama cibiya ta cryptocurrency, ba wai koran cryptocurrency take ba, wadda kusan tsare-tsare da dokoki na Web3 sun yi su ne don su gyara al'amuran kuma su tsaftace, ba wai sun yi ba ne don su kori wato cryptocurrency a ƙasar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wani ma'aikaci na European Central Bank, wato Central Bank na European, ya fito wato ya yi wani hasashe na makoma mara kyau ga cryptocurrency, inda yake bayyana kusan dalilansa na daga cikin dalilai na irin lokacin da kasuwa wato ta kai all time high, irin crashing inda ta yi ta zubo, wadda kusan an wato kasuwar ta ɗaga yadda ya kamata. Wato dai a baya crashing inda kasuwar ta yi lokacin da Bitcoin ya kai dala 69,000, wadda yake ganin wannan shine babban dalili na wato ganin cewa fa Bitcoins ba lalle ba ne wato ta yi makoma mai kyau, gani yake kamar zuwa gaba kasuwar ma za ta iya rugujewa, wadda kusan wannan magana ne nasa kusan wato kasuwar cryptocurrency ai ta zo dindindin, wadda yanzu ƙoƙari ma ake a tsaftace harkar, wadda aka tsaftace sai inda ma kusan wato kasuwar ta tsaya. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan 'yan biyun waɗanda suka kafa wannan exchange ɗin ta Gemini, wato fa a wata hira da suka haɗa suka shirya, wato fa sun yi bayanai yadda ya kamata, inda kusan suka caccaki wannan hukumar ta SEC na cewa tana ƙoƙarin wato durƙusar da harkar cryptocurrency, inda suka bayyana wasu dalilai da bayanai dangane da ita hukumar ta SEC, wadda kusan wannan hukumar ta SEC duk da wato irin son zuciya da take sa a cikin harkar regulation na cryptocurrency, wato a wani ɓangaren kusan takan yi gaskiya sosai sosai, takan fi su exchange ɗin na cryptocurrency, wadda dai kusan su waɗannan 'yan biyun sun faɗi nasu ra'ayin ne dangane da wato ita wannan hukumar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan club ɗin na Barcelona, wannan wato shahararren club ɗin na wato ƙwallon ƙafa na Barcelona, ya sanar da yin second NFT nashi, wato zai NFT nasa na biyu, inda sakamakon wato haɗin gwiwa da suka yi, collaboration na wato sakamakon haɗin gwiwa da suka yi da World of Women, wadda wannan babban nasara ne ga kasuwar, wadda kusan ta ko'ina akan shigo harkan kasuwar yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan wato tsohon kamfanin da yake ba da wato wannan tsohon telecommunication company wato na ƙasar South Korea mai suna KT ya sanar da ƙudurinsa na sanya wato dala biliyan 5 da miliyan 300 da miliyan 3 da miliyan 300 wato don ƙoƙari na bunƙasa al'amura na artificial intelligence a shekara ta 2027, wadda wannan kusan muna jira, wadda wannan za su yi ne don bunƙasa al'amura na shi wato artificial intelligence, wannan technology dai. Sai kuma nan inda The Crypt Media suka kawo labarin cewa wato wannan satin wato kamar dai waiwaye ne na irin wato motsawar da kasuwa ta yi a satin da ya gabata, inda suka bayyana cewa Bitcoins da Ethereum kusan sun motsa yadda ya kamata sakamakon dai issue na BlackRock ɗin nan. Wato kusan wannan filing na BlackRock ɗin ya ja hankalin investors da duniya ma baki ɗaya, da kuma irin nasarori da aka samu a wato daga hukumar nan ta SEC da tsakaninsu da Binance.
Inda ake hoping cewa kusan satin da za a shiga labarai masu daɗi za su fito dangane da kasuwar. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wato wannan kamfanin, wato Polygon Matic, za su yi wani wato upgrade mai mahimmanci, inda suke ƙoƙarin wato wannan upgrade ɗin za su sanya wato POS chain ya zama yadda zai zama kusan wato compatible da zero knowledge, wadda kusan dai wannan upgrade ne mai kyau wadda zai kawo ci gaba. A cewar kusan wani ɗaya daga cikin founder ɗin ma yake bayyana irin wato ci gaban da za a samu, kusan hakan zai ƙara wato irin security da kuma sauri na transaction a kan shi wato su a kan shi network nasu, wadda wannan kusan babban nasara ne ga su Polygon Matic ɗin wajen gyare-gyare da ya kamata su yi da kuma wato gyara al'amuran nasu, wadda kusan haka ake so kullum ake bunƙasa al'amura. Hakan zai ƙara wato taimakawa kasuwar da kuma coins ɗin nasu. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.